Ranar Arfa dai rana ce da Allah ya yi wa al'ummar manzon Allah tukuici da ita. Abin za a faɗa ke. Rana ce mai girma. Mafiya yawan malaman tafsiri sun ce shine yawmul mashhud, ma'ana ranar da ake shaidantarwa, da Allah ya ce was-sama'i zatil buruj. Allah ya yi rantsuwa da sama ma'abociyar burujai, wal yawmil maw'ud. Allah ya yi rantsuwa da rana abin alƙawarantawa, ita ranar alkiyama. Wa shahidin, Allah ya yi rantsuwa da rana mai yin shaida, ita ranar Juma'a. Wa mashahud, da rana da ake shaida, ake mata shaida, ake shaidantanta, ita ce ranar Arfa. Ita ranar Arfa, dama Allah ta'ala cikin hikimomi da baiwa da yawa wannan al'umma, domin mu yi ayyukan da za mu samu rahamar Allah, mu yi ayyukan da ayyukanmu na alheri za su rinjayi ayyukanmu na, za su rinjayi kurakuranmu. To shine Allah ta'ala ya ba mu watan Ramadan, musamman ma goman ƙarshe. Dararen nan suke da daraja. Bayan darajar da suke da ita, sai aka ɗauki wata rana, wani dare guda ɗaya, wanda shi kuma duk ya fi kowane dare na duniya albarka, shi ne daren Lailatul Qadr. Amma shi Allah sai ɓoye shi. Amma in kai ibada a goman ƙarshe ɗin nan, ka yi ibada a daren Lailatul Qadr. Ka sani ko baka sani ba, sakamako yana nan an tanadar maka. Bayan ka gama goma nan ƙarshe, ka daren Lailatul Qadri, sai kuma ranar sallah, sai a fito a gode wa Allah saboda irin baiwar da Allah ya yi a Ramadan. A gode wa Allah saboda waɗanda aka ‘yanta a cikin ‘yanta ga barin shiga wuta. A gode wa Allah saboda waɗanda aka ɗaga darajojinsu. To, sai kuma goman ƙarshe na Zulhijja. Shekara za ta ƙare. Shekara za ta ƙare, Allah ta'ala a cikin watan ƙarshe, kafin a shiga sabuwar shekara, Allah ya ce to wannan watan ƙarshe sai ya sa kwanakin nan guda 10 masu daraja. Su kuma kwanakin suna da daraja, amma su kuma wunin ne ya fi daraja. Kamar yadda kwanakin Ramadanu yake da daraja, amma dararen sun fi daraja. Shi kuma wannan wunin ne. Shi sa malamai suke cewa wai da kwanukan Ramadanu na ƙarshe da 10 na Zulhijja na farko, waɗanne ne suka fi wasu? Aka ce duk masu daraja ne. Sai dai a darare na Ramadanu ya fi. Shi kuma Zulhijja a wuninnika wuninsu ya fi. Wancan shi sa a dararen Ramadanu Lailatul Qadari a daren yake. A 10 Zulhijja wunin Arfa a me yake? A wunin yake. Yawwa. To wa'annan sai Allah yake ya ba da darajoji, ayyuka suka fi falala, suka fi girma, suka fi daraja, suka fi sakamako a wajen Allah. To a goman ma sai aka ce ga wata rana kuma duk ta fi su, ita ce ranar Arfa. Wanda daga cikin darajarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba min ayyami, babu wani wuni da ake yanta bayi ga barin shiga wuta irin ranar Arfa. A wannan ranar za a ce wane ba shiga, Allah ya yanta shi, wane Allah ya yanta shi, wane Allah ya yanta shi. Kana ta abun nan, babu maki sunanka ya shiga list. Kana tafiya a doron ƙasa, kai ɗan aljanna ne, ba kuma sani ba. Allah ya yarda. To a ranar Arfa ake wannan. Kuma a ranar dama ake tsayuwar aikin haji. Kuma aikin haji gabaki ɗayansa rukunansa guda huɗu ne, amma a rukunan nan guda huɗu ba mai girma irin ranar Arfa. Shi sa Annabi ce, "Alhajju Arafa." Ai aikin haji ai Arfa ce. Domin shi ne a ranar da mala'iku suke zuwa suke kusanci da bayi. To, manzo sallallahu alaihi wasallam da ya tsaya a ranar Arfa, haka yi ta roƙon Allah, yi ta roƙon Allah. To, sai kuma, to, wasu suna can a filin Arfa, a rukuni na aikin hajji, sun yi alhazai kenan.
To waɗanda ku je kuma aikin hajji ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana fadalar azumi ga wanda bai je aikin hajji ba. Ma'ana su suna Arfa, mu muna nan gida muna azumi. An gane ko? Amma kuma abin da ake so a yi tarayya shine a raya wunin nan da biyayya ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ka san ya wato in ka duba tarihin manzon Allah, wato babu wanda yake son ɗan adam a duniya kamar manzon Allah. Shi sa Allah yake cewa bi amana fa in tawallaw fa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, Allah ce azizun alayhi ma anittum, duk abin da zai takura muku baya so, harisun alaikum, kuma yana kwaɗayin shirya ku, kuma bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma yana tausayawa ga mu'minai. Shi yasa aka ce ga wani kafiri ya mutu, maza Allah sai ya samu damuwa, sai ce ya kubce mu, ya ce ya kubce mu, ma'ana bai wato bai shirya ba, ban samu ya ke shirya ta hannuna ba, sai ce ya kubce mu, eh, ya kubce mu a ma'anarsa. To a irin wannan soyayya da manzon Allah yake mana, sai ya ba mu abin da ba wanda zai iya baka in ba shi ba. Ya ce da al'ummarsa, fiyayyen abin da ni na faɗa, shi fa kansa ya ce abin da ya faɗa wanda ya fi komai daraja zai gaya masa abin da yake shi ya fi faɗa. Manzon Allah su ce kuma fiyayyen abin da duk wani annabi kafin ni ya faɗa, wa zai gaya maka wani banda manzon Allah? Ya ce fiyayyen abin da ni na faɗa. Farko cewa yi fiyayyar addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Mana babu wata addu'a da tafi irin ranar Arfa. To haka na ranar Arfa ya addu'a. Kuma dan Allah, dan Annabi, abin da nake so kowa ranar Arfa kai manta da ni. Dan Allah kusa na addu'a. Dan Allah ya ce fiyayyar addu'a ita ce addu'ar me? Ranar Arfa. Ice fiyayyen abin da ni na faɗa shine a bisa na koro wannan bayanin na irin sanda manzon Allah yake al'umma. Ya faɗa maka wani abu, yace fiyayyen abin da ni na faɗa. Ka san dai babu wanda ya san Allah kamar ni ko? Kuma babu wanda ya san wato lahira kamar ni ko? Ba wanda ya san abin da ake samu kusanci ga Allah kamar ni ko? To ni kaina ban faɗi wani abu da ya fi wannan ba. Kuma babu wani annabi a bayana, Annabi Ibrahim, annabi, dukkaninsu ba su fi kalmar ta wannan tsada ba. Ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ranar Arfa ta zo baka faɗi wannan kalmar ba, to me yake so a yi maka? Wanne wata shimfiɗa annabi zai maka dan ka faɗa fiye da wannan? Fiyayyen abin da ni na faɗa, kuma wani annabawan da suke kafin ni suka faɗa, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda ranar Arfa, in kana da iko ka yi azumi wanda ke kafara shi ta shekara 2. In kana da iko ka tsaya ka ta yin addu'a, domin fiyayyen addu'a addu'ar ranar Arfa. Abu na uku shine ka yawaita faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Abu nawa? Sannan sauran ibadu kuma yawaita karatun Alkur'ani, yawan istighfari, yawan salatin Annabi, yawan tasbihi, kuma a daure a ga an yi salloli a jami'i, asuba a jami'i bayan an yi nafila, azahar a yi nafila, a yi ta a jami'i, a yi nafila, la'asar a yi nafila, a yi ta a jami'i, magariba a yi ta a jami'i, isha a yi ta a jami'i. Bayan ka yi azumi, ka yi ka la ilaha illallah, in kai hau ko ka haɗa lissafi.
Sai a saka addu'a.
Eh, ka haɗa lissafi. Dan Allah, sako na gaba. Kun san halin da ƙasar da muke ciki. Makiya daga waje, makiya daga gida, makiya daga cikin gida. Shi muke wannan. Makiya daga waje, waɗanda suke ɗan waje, Turawa da sauransu, duk Turawa da waye, makiyanmu ne. A cikin gida muna da makiya. Sannan a mu musulman kuma An tuso mana wasu mutane sun zo sai sun gurɓata mana a cikinmu ɗin. Shine makiya a waje, makiya a cikin gida, makiya kuma a ɗaki. A musulman ma an cuso mana wasu, an biya su. Yanzu waɗannan masu sai sun haɗa kan cewa wai masu ƙungiyar wato 'yancin Hausa, Hausawa, Hausa su zo su yaƙi Fulani, Hausawa su yaƙi Fulani, ma'ana don a raba kan musulmai. Kuma wai su suna kira wai 'yan Hausa zalla, Hausawa su fito. Wannan ba 'yan iska ba ne ba?
Na gaske.
Wa'annan su ne fa abin da aka so a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka haɗa tsakanin al-muhajir wal ansar da mutanen Makka da Madina, aka haɗa su faɗa. Allah saukar da idza ja'aka al-munafiquna, munafiqun suka yi. Aka zo a su kansu mutanen Madina aka haɗa kabilar Ausu da Khazraj. Shi ne Allah ya sauka ya jina manu in tudiu fariqun min alladhina utul kitaba wa ta su har zuwa su wa ta su bi hablillahi jami'a. Wayannan a zamanin Annabi aka zo a haɗa, aka yi wani masallaci, Masjidil Dirar, dan a raba tsakanin musulmai, ga 'yan wannan masallacin, ga 'yan wannan masallacin, a zo a haɗa su faɗa. Allah ya ce walladhina takhadhu masjidan dirara wa tafriqan bainal mu'minina wa irsada. To wayannan ba suna cikin mu. Kaga mutum ya ce shi musulmi ne, wai yana ƙungiyar Hausa zalla, kana ƙungiyar kafirai zalla ne.
Haka yake.
To irin wannan kuma su kun Fulani sun ji wannan, su ma sai su ƙungiyar Fulani su yaƙi abin nan. Kaga me kenan aka yi? To kaga wannan a cikin gidan mu suke.
Cikin ɗaki.
Aka zo kuma aka suno mana wasu mutane, wai su ba ruwansu da hadisan manzon Allah, Qur'ani kurum. Da yake Qur'anin ubansu ne zo da shi. Manzon Allah ba. To kaga wannan magana banza ne. Haka dai abubuwa ne.
Haka yake ma.
Sannan an zo kuma wani tudu, wani gangare, an dasa mana Boko Haram. Da dasa mana haka. Wani tudu, wani gangare, an zo an dasa mana 'yan bandits. An dasa mana wasa da mutane. An ba su makamai. An dasa mana su aka yi. Dole, to haka duk wa'annan musifin da bala'i so ake yi sai mun bar addini. So ake yi sai mun wahala a rayuwa. So ake sai an bautar da mu. In wannan abin ya ci gaba, ‘ya'yanmu da jikokinmu sai an mai da su kamar bayi. Tunda har yanzu za a sa maka garin a rediyo a abin nan, ga wani an zo ana yanka shi, ana zane shi, abin da ba mu taɓa ji labarin iyaye da kakanni ba, amma mun samu a zamanin. A kamo mutum a gaban ƴaƴa mace, a gabanka ana lalata da matarka, a yanka ɗanka duk a gabanka. Wani ke yi ke cewa mu aka ba mu, aka ce mu yanka ƴaƴanmu da kanmu. Yaya za mu ko a azabtar da mu? To wani wallahi kuma a wannan ƙasar kuma a ce akwai shugabanci, me amfanin shugabanci? To kaga ranar Arfa sai mu ga minista. Ya Allah, ga abin da yake damu, Allah kai mana maganin. Kuma Allah, duk wanda yake da hannu a wannan abun, Allah, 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 mun Allah ya isa. Allah kai mana maganin sa. Allah kuma ka ba mu wanda za su kauta mana da wannan. Allah, duk wanda ka san cewa in ya samu mulki zai cuce mu, Allah ka ba shi. Duk wanda Allah ka san in ka ba shi mulki zai taimake mu, Allah ka ba shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.